Zo muna tare da Sarkin Yaƙi Shagon Alabo na Jafaru Kura Ƙarfe, wanda yake da yara wanda da duk a Najeriya babu wanda ya fi shi yaran dambe. To Sarkin Yaƙi, na ga an kaɗa ma taken Jafaru Kura, kuma ka taho a hasale kana jinjina, kuma na ga ka buge Sanin Kurna. To wai menene ya sa ka dalilin da ya sa ka ji wannan tamburan ka kwaɓe dambe, ga shaka nasa dambe, ga kuma ka daɗe baka yi dambe ba?
Ciyama, kai ka san ɗan bori ai bai kallon bori. Ciyama. Ai ɗan damben ya ce ma ya bar dambe, to kawai ya tsaya a gurin sana'a, bai zuwa gidan dambe. Amma in dai yana da zuciya ana ɗauko kiɗan nan tashi, yanzu zai kawai kamar ya koma sabuwar yaƙi ne. Mu ɗin ma ba mun daina damben ba ne ba. Rashin abokan dambe ne ya sa ga muka haƙura. Ina da abokan dambe ai har gobe wallahi ruwa na maganin dauɗa. Ka sani. Wallahi ciyama.
To Sarkin Yaƙi, ya kake ganin kamar 'yan damben yanzu da kamar irin na da? Na ga a cikin damben da kuka taka da kai da Bagon Sanin da kai da Sanin Kurna, minti ba a yi minti 3 ba sai na ga kuma har ana ƙoƙarin ya an faɗi. To yaya haka? Kuma na ganin 'yan damben ya zamani yanzu sai a daɗe ana zuwa hutu ana dawowa bata faɗi ba. Menene sirrin?
Rashin biyayya ne irin na 'yan damben yanzu. Mu kau da wallahi biyayya irin ta ba wai yabon kai ba. Ba mu san mutum ba ma zai ɗauki taimako zai ba mu. Wallahi kai dai ka sani cewa kai shaida ne. Zai wallahi ne turmi biyu da mutum. Muka kai na uku to ma 'yan kallo ma za su ce kai ba zan buge mutum ba. Saboda ka yi nisa ka yi turmi ɗaya a hannu ba buge mutum ko waye. Saboda me? In dai zan taɓa ka wallahi za a yi a gama. Wa a yi turmi uku uku so uku ban buge mutum ba, ba a buge ni ba. Haba, ba a yi wannan ɗan damben ba. Ko a buge ko a buge ni wallahi a cikin fili an yi ɗaya.
To yanzu na ga cewa Roger ya buge Bagon Mai Maciji, ka rugo a guje, hankalinka ya tashe, ka zo ka kama dambe, kuma sai kuma gashi nasara ta same ka a cikin wannan abun nan. To yanzu ya kaji wannan kashewar da aka ku biyu? Yanzu kana ganin zaka iya neman fansa ne ko kuma kun yafe masa kenan?
Kai ka san Sarkin Yaƙi ba sarkin yaƙi ne. Baka taɓa ni ba ma ya ka ƙare bare ka taɓa ni. Ciyama bura uba. Wallahi mutum ya taɓa ni wallahi ya taro mat. Ya taro Madrid. Ka san duk duniya babu 'yan ƙwallo kamar Madrid. To wallahi ya taɓo Madrid. To ni duk wanda ya taɓo ni ya taɓo Madrid. Saboda a yanzu aka fara.
To Sarkin Yaƙi, a lokacin da kake dambe ga akwai gwanaye da yawa irin su Shagon Mada, ga kuna irin su Ibrahim Ɗan Kanawa a kudu, wanda ana neman ku gari gari, kuma kudawa lokacin suna da tasiri. Sannan kuma ga masu tasowa a bayan ku irin su Shagon Aleka, su Dogon Auta. Amma yanzu ga hi kudu ga baki ɗaya ba ma a magana wani jarumi wanda zai iya yin dambe yau da gobe. Ya kake ganin cewa ya za a yi, wace hanya za a bi da za a farfado da kudawa su dawo kamar irin kudawa irin na da?
Eh to ga nan dai muna nan muna raino wasu. Kaga abin da na Allah ne. A cikin wayanda muke raina Allah zai ɗaukaka mana wasu a cikinsu. Alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma mu a haba.
To Shagon Alabo, menene ya kawo taɓarɓarewar kudawa suka zama haka, babu gwanaye a kudu, kuma damban cewa sai gwani ya taso bai fi sati ɗaya ba shekara ɗaya ba sai ga ya koma ya collapse?
Ai ba
Menene ya kawo wannan? Cewa ga na baya, ya kake ganin cewa yanzu kudawa sun yi ƙasa, wace hanyoyi za a bi wanda za a ce an samu masu zuciya irin ku na da wanda za a farfaɗo da kudu ta zama cewa ta zama kamar akwai jarumai irin na da?
Eh to biyayya za su bi. Da ai shi lalacewan dambe ba wai kudu ba ne kawai. Da kudu da arewa da gurmaɗa ba su da biyayya. Saboda me rashin biyayya? Ka gane gaba da kai ka ba shi girma, in kana son a bi ka dole ka bi. Amma ba sa yin biyayya. Mu lokacin mu wallahi Allah ba mu san mutum ba ma za mu zo mu mai biyayya. Ba mu san shi ba ma zai zo ya ɗauko abu ya ba mu. Ya ce mu yi kaza mu yi kaza kuma za mu jarraba ɗin. Za mu yi za mu ga amfanin abu. Amma na yanzu mu za mu je mu nemo ma mu zo mu ce ga su je su jarraba abu kaza, su jarraba abu kaza. Sai su ga kamar ai su yanzu su da suke yin damben ma ai su ne 'yan damben. Mu ba komai muka sani ba, ba mu iya komai ba. Me yasa wani bin ma ni wallahi yaro ɗan damben kudu babu ruwa na. Ni in na ga kana yi da ni ina yi da kai, in ba ka yi da ni in za mu iya gaisawa mu gaisa, in ba za mu iya gaisawa ba ma ka kama gaban ka.
To Sarkin Yaƙi, muna ganin kamar cewa lokacin da kuka yi dambe ba a sa motoci kuma ba a ɗaukar jinga babba a ba mutane, kuma yanzu ga na yanzu ana sa motoci, Ana baka jinga a ba su, ana sa musu kwambawa na da wani, sai dai kuma ba sa yin aikin da ake yi kamar lokacin da kuke yi. To kana ganin cewa shin wai kuɗi ne yasa suka taɓarɓare haka, ko kuma rashin zuciya ne, ko kuma rashin biyayya da ka faɗa, ko kuma rashin sanin ciwon sana'a shine jan?
Da Da abu ukun nan duk sun haɗa, da rashin biyayya, da rashin zuciya, ka gane, da kuma tsoro. 'Yan dambe yanzu a kasarinsu yawanci matsorata ne. Za ga mutum fa, kai ka sani ɗan liti, a kwana 25 na kisa 36 a gidanka. Mu dambe ɗaya ko biyu ba ta isa na. Babu ɗan damben da zai ma dambe biyu, dambe uku a lokaci ɗaya.
To kana nufin cewa shin Shagon Alabo, yawan dambe ne yake sa mu ɗan dambe ya goge, ko kuma yau idan yayi sati bai ba shine?
Ai dukkanin ko karatu ne, in dai ka barta da kwana ɗaya, ta barka da kwana 2, ko waye kai. Amma in dai za ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, experience ƙaruwa za ta ke yi, ba wai raguwa za ta yi ba, ƙaruwa za ta yi. Ko a makaranta, ai karatun da ake ƙara nanata ma ana son abin yake tsayawa a kanka ne, ba wai yana shiga yana fita ba ne ba. To su 'yan dambe yanzu ba sa ba wani bin wani ya yi dambe ɗaya ba sai ya kwana nawa bai yi dambe ba, lafiya lau ma ya ce ba da lafiya.
To na ga a gwanayen Najeriya yanzu, gwanayen dambe na Najeriya yanzu ba sa yin dambe sai Asabar ko Lahadi. Menene ya kawo cewa shin ci gaban dambe ne ya kawo sai Asabar ko Lahadi suke dambe, ko kuma lalacewa dambe?
Ai gata ne na suka za mu daga gurin ku ciyamomi. Amma in ba haka ba, wallahi mu a lokacin mu ne za mu yi dambe sati da sati. Ai wallahi kai ka sani, in na yi dambe yau, in na duba riga na gara, wallahi in dai na gara ma na ɗaga ido kawai, abokin dambe na kawai nake kallo. Ba na jiran wai ka zo ka kama ni dambe, ai ƙarya kake. Ina garawa kawai zan ce ya ɗore. Daga nesa ma zan ce ma ɗore mu je. Ba wai wani ma wai ya zo ya gara dambe, ya zo har ya tube mai tafi. Har a tara dambe ma bai ɗaura hannun shi ba. Mu a lokacin mu wanda ɗan bura uba kana tsoron ma wani kada ya zo ya ci amanan ka ma. Ka isa ka tsaya baka ɗaura hannun ka ba.
To Shagon Alabo, kamar yanzu daga yankin Plateau zuwa Hadeja yanzu babu 'yan dambe, menene yasa 'yan dambe suka kare daga yankin Plateau zuwa Hadeja?
Eh, mu dama yankin Plateau yawan crisis ɗin da ake yi ne yasa, kuma da yake ana kwanciyar hankali, ana yawan yin dambe a Plateau. Ana yawan yin dambe, dole ne za ka samu dambe a wannan, za ka samu ɗan dambe a wannan garin, za ka samu ɗan dambe a wancan garin, za ka samu. Amma yanzu ba ko an yi damben ma dangi ne kawai ake yin dambe a yanzu.